A inda muka tsaya, mun tsaya ne daidai inda mahaifin Musa Ado yake jiran gari ya waye ya yanka akuyan nan ba tare da ya san ita ɗin mutum ce ba akuya ba. Nan ne inda muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Gari na wayewa, Baba Ado ne ya tashi daga bacci, yana fitowa ba abin da ya ɗauka face wuƙa. Musa ne gabansa ya kama bugawa, saboda bai san ta yaya zai tunkari mahaifinsa ba. Daga ƙarshe, Musa maza maza ya taho wajen mahaifinsa, sannan yake faɗa masa cewa kada ya yanka ta yanzu. Baba Ado ne ya tsaya na kallonsa, sannan ya tambaye shi me yasa to, ko kana jin tsoron akuya ne? Musa cewa ya a'a baba, kawai dai na fuskanci wannan akuyan ita ɗin ta musamman ce, me zai hana kafin ka yanka ta ka kai wa Baba Buba ya duba ta. Baba Ado ne ya ɗago kai ya ƙara kallon Musa, sannan ya ce me yasa? Da dai Musa ya ga ana neman ƙure shi, bolewa baki ya ce wa Baba Ado, Baba, ka yarda da ni, ka yarda da abin da nake faɗa maka, kawai mu je, in dai akuya ce Baba Buba zai faɗa, in ma ba ita ba ce kaga za mu sani. Mahaifin Musa Ado ya jima a tsaye bai ce komai ba, daga ƙarshe ya buɗe baki ya yi magana. Ba matsala, to za mu je. Tashi yayi, ya kwanci akuyan nan da ke ɗaure da igiya, sannan ya riƙe igiya suka biyo hanya. Ba abin da Baba Ado ya ce, face cewa Musa yi, za mu ji abin da tsohon mutumin nan zai faɗa. Ita kuwa Salima da ta koma akuya, suna tafiya cikinta yana rawa, shi kuwa Musa da ke tafiya kusa da ita, magana yake faɗa mata a hankali, kar ki samu damuwa, mun kusa ƙarasawa. Bayan sun ɗauka kamar awa ɗaya suna tafiya, suka ƙaraso. Wani gida ne wanda kana zuwa ƙofar gidan, ba abin da zaka fara tararwa face ƙulle-ƙullen magunguna, sannan wajen ya yi shiru tamkar ba kowa a wajen. Baba Ado ne suna ƙarasowa, ya fara kiran Baba Buba ya ji in yana nan, ya faɗa masa cewa sun zo ne suna neman taimako. Tsohon mutumin nan ne ya fito waje, bayan ya gama jin maganar da Baba Ado yake faɗa, kallon sa ya ga baki ɗaya, sannan ya juyo ya kalli akuyan nan. Bai ce komai ba, zama yayi, sannan ya janyo akuyan nan kusa da shi yake kallonta. Bai ji ta ce komai ba, har sai da ya sa hannu ya taɓa ƙawanta. Sannan ya ji akuyan nan ta buɗe baki ta ce, Baba Buba ka taimaka min. Jin wannan magana da ta yi, Baba Ado ya matuƙar firgita. Baba Buba ya kama tambaya, me wannan akuyan take faɗa? Musa ne ya buɗe baki ya ce, Baba, wannan dalilin ne ya sa nan ce mu zo nan wajen. Na rasa ta ya zan faɗa maka cewa ita ɗin ba akuya ba ce. Ita ɗin ta kasance mace ce, sunanta ma Salima. Shi kuwa Baba Buba rufe idanuwansa yayi, sannan ya ɗauko wata hoda ya barbaɗa mata. Komai na wajen tsayawa ya cak, sannan Baba Buba ya buɗe baki ya yi wa akuyan nan magana. Ina son ki bani labarinki. Salima bata ɓoye komai ba, buɗe baki ta yi ta faɗa masa komai da komai abin da ya faru da ita. Da farko ta fara da kishiyar mahaifiyarta yadda ta tsane ta a rayuwa, sannan ta ci gaba da faɗa masa yadda da kansu da daddare suna wani asiri wanda suka ce za su kashe mahaifinta. Sanadiyar ta gansu shine suka mayar da ita akuya. Shi ko mahaifin Musa Baba Ado ba abin da ya face dafa kai, saboda ya san da bai san wannan ba, da tuni ya daɗe da kashe ta. Baba Buba kallon su ya faɗa musu duk abubuwan da ta faɗa gaske ne, kuma wannan asirin da aka mata ba wai gama garin asiri ba ne, asiri ne mai matuƙar ƙarfi. Idan kuwa za mu karya wannan asirin, to tabbas sai na kirawo aljanu. Take a wajen Baba Buba bai yi sanyin jiki ba, ɗauko tabarma ya shimfiɗa, sannan ya ɗora akuya a kai, ya ebo magungunansa ya fara barbaɗawa akuyan nan, sannan ya ɗauko wani ruwa ya zuba mata. Yana gama wa'annan ya fara wasu maganganu a ƙasa-ƙasa. Ba a wani jima ba akuyan nan ta fara canja kala, wani haske ya fara fitowa. A cikin 'yan sakanni sai ga Salima ta dawo ainihin kalarta, ta tashi daga akuya ta koma mutum. Abin nan da mahaifin Musa ya ƙara gani ya yi matuƙar ɗaure mai kai. Sambatu ya kama yi, da gaske ne wannan mace ce. Ita kuwa Salima da ke zaune akan tabarman nan ba abin da kake gani face wani hawaye da ya zubo mata a fuska. Magana da ta fara yi ta farko, godiya ta fara yi, ta fara musu godiya na taimakanta da suka yi. Baba Buba miƙar da ita tsaye yayi, sannan ya kalle ta ya ce mata, yanzu baki da wani hatsari ‘yata, yau saura kwana ɗaya a kashe mahaifinki, don haka ya kamata ki je ki taimaki mahaifinki. Zuwa dai ta samu Musa sannan ta mai murmushi ta ce masa ta gode, ba da ban kai ba, da tuni yanzu bana nan. Shi kuwa Musa dariya ya mata sannan ya ce mata, ai na faɗa miki zan bi kowace hanya domin in na taimaka miki. Mahaifin Musa ne ya ƙare wa Salima magana, lokaci fa yana ƙure miki, kin ga tafiyar da zaki tana da matuƙar nisa, don haka ki wuce ki maza maza ki je ki tseratar da mahaifinki. Take Salima ta ɗau hanya, ba abin da take bace gudu. Ta jima tana gudu, ta wuce ƙoramomi, dajijjika kafin ta ƙaraso. Ta ɓangaren gidan su Salima kuwa, mahaifin Salima ya matuƙar shiga cikin damuwa, ganin ƴarsa kusan kwana 2 ba a ganta ba.
Ita kuwa Mama Talatu take zaune a gefensa, nunawa ta yi a fuskarta kamar ita ma tana cikin damuwa, amma ta cikin zuciyarta kuwa wani murmushin mugunta take yi. Suna cikin zaman nan ne kawai ji ana kiran sunansa. Daga idan da zai yi ganin Salima yayi gabaki ɗaya kayan jikinta sun yi datti. Maza maza Baba Ado ya miƙe ya zo ya rungume ta, sannan yake tambayanta, "'Yata, ina kika shiga kwana biyu?" Salima goge hawayen da ke fuskan da ta yi, sannan ta nuno cikin gidan nan, sannan ta ce masa, "Baba, ba ni na ba gidan nan da kaina ba, Mama Asabe ce ta mayar da ni akuya, sannan kuma tana son ta kashe ka nan da gobe." Mutanen da suka zo suka tattaru ganin ta dawo su ne suka cika da mamaki. Gabaki ɗaya idanu komowa suka kan Mama Asabe. Mama Asabe miƙewa ta yi cikin masifa tana cewa, "Wannan ƙarya ne, ƙarya take min, kawai ta zo ta ƙirƙirma abubuwanta tana ba da labaran ƙarya." Ita kuwa Salima take a tsaye cewa ta ba haka bane baba, ni da idona na ganta, inda na ganta ita da ƙawayenta sun zagaye wuta suna tsafi, a nan ne inda suka faɗa cewa za su sadaukar da kai. Mutanen wajen ne suka kama faɗa da ƙarfi, kawai a je gaban sarki, shine wanda zai yi wannan hukuncin. Hannun Mama Asabe ne ya kama rawa, yayin da tsoro kuma ya cika mata zuciya. Nan ne inda ta san tabbas yau asirinta ya riga da ya gama tonuwa. A ɓangaren fadar sarki kuwa, kafatanin mutanen ƙauyen nan maza da mata kowa ya taru a wajen, kowa a matsayi yake na ya ji abin da ya faru. A tsakiyar wajen kuwa sarki ne da ke zaune a wajen, wanda bayansa ke cike da fadawa wanda suke jiran umarninsa kawai. Salima ce ta shigo tsakiyar filin nan ta ba da labarin kafatanin abubuwan da ya faru kamar yadda ta bayar a baya. Bayan ta gama faɗa, kafatanin matan wajen da mazan wajen kowannensu ya matuƙar shiga cikin mamaki. Cika wajen yayi da surutan mutane, har sai da sarki ya ɗaga hannunsa tukunna kowa ya shiru. Buɗe baki ya ce, "A kawo Mama Asabe nan wajen." Wasu ƙarfafan mutane ne suka je suka taho da ita. Ita kuwa Mama Asabe ta taho, gabanta yana matuƙar waɗuwa, sai kalle-kalle take tana neman hanyar da za ta iya tserewa. Sarkin nan ne ya buɗe baki ya mata magana ga abin da ake tuhumanta da shi. Shin haka ne? Mama Talatu ƙoƙari ta ɓoye tashin hankalin da take ciki tai domin samun damar da za ta ƙaryata Salima. Wani murmushi ta yi sannan ta ce, "Sarki, ga fatanin abin da ta faɗa shirme ne, ƙarya take mun. Ta yaya za a ce mutum ya koma akuya? Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba." Bayan ta gama maganganunta, mutanen wajen wasu daga ciki sun yadda da maganar da take faɗa, wasu kuma ba su yadda ba. Sarki ne ya ce, "To ba matsala, domin sanin gaskiya akwai ruwa da zamu baki ki sha. Ta haka ne kawai zamu gane in abin da kika faɗa mana gaskiya ne ko kuma ƙarya ne." Daga cikin fadawan nan ne aka kawo mata baƙar tukunyar ƙasa ɗauke da wani tacaccen ruwa a ciki. Ruwan da ke cikin tukunyar nan ba wanda zai yi ƙarya ya faɗa ba tare da ya faɗi gaskiya ba. Sarkin nan ne ya ce, "Gashi nan ki sha." Mama Talatu karɓa tukunyar nan tai, take a wajen ta fara wani zufa, jikinta ya kama rawa. Ɗaukar ruwan nan ta sha, an ɗauka 'yan mintuna bata ce komai ba. Daga ƙarshe ta fara magana, tana kuka ta dinga faɗan duk abin da Salima ta faɗa gaskiya ne, ni ce ne mata haka na mayar da ita akuya, kuma batun kashe mijina da ta ce zan yi duk gaskiya ne. Mutanen wajen kafataninsu sun yi matuƙar mamaki ganin yadda a waje kowa ke kallon Mama Talatu mutuniyar kirki. Take a wajen sarki baya ya gama jin gaskiya ya yanke hukunci, sun kore ta daga garin, kuma kafatanin ƙawayen nan nata za ta je ta nuna su, su ma sai an hukunta su. Baba Ado kuwa mahaifin Salima ya matuƙar kuka saboda bai taɓa tunanin haka Salima ta sha wahala a rayuwarta ba. Daga lokacin ne ya ɗaukar mata alƙawarin ba zai ƙara bari ta sha wahala a rayuwarta ba. Wannan shine ƙarshen labarin. Allah ya raba mu da aikata da nan sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode.